Masu saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon labarin da muke kawo muku na koda yaushe. Wannan labari da zamu fara sunan shi Allon Ƙaddara. Kuma littafi ne na Ummu Fatima, wadda idan kun tuna ita ce wadda makaranta labarinta a baya na Burina. Wato labarin Mubina da kuma yayanta. Ina fata za ku kasance da ni har zuwa ƙarshen wannan labari domin mu ji me take nufi da Allon Ƙaddara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon Ƙaddara, kashi na 1. Kalmar ƙaddara na da girma da baki ba zai iya fayyace ta ba, sai dai ya faɗi iya abin da ya sani game da ita ƙaddarar. Kamar yadda yake a tabbataccen zance tun daga farkon halittar da Allah ya fara halitta a duniya, wato Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kowane mutum yana rayuwa ne a bisa doron ƙaddarar da Allah ya halicce shi a kanta tun daga haihuwarsa har zuwa mutuwarsa. Duk abin da ya samu bawa a rayuwa to yana rubuce ne a cikin allon ƙaddararsa. Kamar yadda haka ni ma tawa rayuwar ta zo min a bisa doron ƙaddarata. Sai dai a nawa ɓangaren, tawa ƙaddarar mai zafi ce da a kullum take buɗe min sabbin shafuka masu wuyar karantawa, har da sarƙaƙiya da suke wajiga rayuwata. Ba za ku fahimci me nake nufi ba har sai kun san labarina. Gidanmu ya kasance babban gida ne da yake ɗauke da iyalai da yawa, duk suna zaune a wuri ɗaya kuma suna rayuwa. A taƙaice dai zan iya kiransa da family house. Mahaifina da ake kira da Muhammad Bello, su biyar iyayensa suka haifa, su huɗu duk maza ne, sai kuma autarsu da ta kasance mace. Alhaji Usman shine babba a cikinsu da ake kira da Alhaji Babba. Babban ɗan kasuwa ne da yake da manyan shaguna a kasuwa da ake kawo duk wani nau'i na sutura na maza da mata. Ba a nan ya tsaya ba, yana harkar gwalagwalai, suna kawo kaya da ƙasashe daban-daban. Sai mai bi masa Alhaji Muktar. Shi kuma Alhaji Muktar ma'aikacin gwamnati ne da yake aiki da ma'aikatar ilimi, wato Ministry of Education. Sai kuma Muhammad Bello da ya kasance alƙali da yake shari'a a kotun musulunci. Sannan kuma malamin addinin musulunci ne da yake karantarwa da kuma yaɗa da'awa. A taƙaice dai shine babban malami mai koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na huɗu Alhaji Sa'id, shi ma dai yana harkar kasuwanci ne a kasuwa tare da yayansa Alhaji Usman. Sai autarsu Surayya da take aure a nan cikin garin Kano. Dukkaninsu suna zaune a cikin garin Kano a cikin unguwar Nasarawa. Kakanninmu sun kasance 'yan asalin jihar Adamawa ne. Fulanin Yola ne, kasuwanci ne kasu jihar Kano har suka kafu su ma suka haifa. Kamar yadda na faɗa a baya, gidanmu babban gida ne da yake ɗauke da ɓangarori guda shida. Ɓangaren kakarmu, wato mahaifiyar iyayenmu, shi zaka fara tararwa da ka shigo daga babban gate ɗin idan ka tsallake boys quarters. Sai ɓangaren iyayenmu maza guda huɗu. Ɓangaren Alhaji Babba, Alhaji Usman kenan, shine na biyu da zaka samu. Sai na Alhaji Muktar da muke kira da Dadi. Idan ka gaba kaɗan zaka tarar da na mahaifinmu da na Alhaji Sa'id da muke kira da Abba. Su kuma suna ɗaya side ɗin, ma'ana suna fuskantar juna ne na Alhaji Babba. Kowane ɓangare gini ne wadatacce mai zaman kansa, ɗauke da sashe-sashe na matan gidan. Ɓangaren Alhaji Babba part huɗu ne a cikinsa. Matansa uku kowace tana da nata, sai kuma guda ɗaya da ya kasance nashi ne. Haka ɓangaren Baba Malam ma part uku ne, matansa kowace tana da nata sai nasa a ciki. Part ɗin da ke kusa da na kakarmu da muke kira Hajjo shi ne na samarin gidan. Duk manyan samarin gidan a can suke, kowa yana da ɗakinsa. Ɓangaren masu aiki yana can ta waje in ka shigo daga babban gate. Zan iya cewa family mu na da wadatar arziki tun da kan iyayenmu da kakanni daidai gwargwado. Domin kuwa sun riƙe kasuwanci har 'ya'yansu suka tashi su ma suka gada. Ɓangaren karatun boko ko na addini ma ba a bar su a baya ba. Babu wani abu da muka rasa na jin daɗin rayuwa, sai dai bamu kasance masu fariya da almubazzaranci ba. Kyauta da karamci ɗabi'ar gidanmu ce tun asali. Saboda haka gidanmu yana ɗaya daga cikin gida da ke bada taimako ga mabukata a unguwarmu. Shi yasa kullum baka raba shi da bayan Allah masu neman taimako. Alhaji Babba yana da mata uku. Babbar ita ce Hajiya Binta da suka haifi yara biyar tare da shi. Babban ɗanta shine namiji mai suna Jabir, sai mai bi mishi Shahid, sai kuma Ruqayya, sai Asiya, sai kuma Nabila. Sai matarsa ta biyu mai suna Hajiya Rabi'a. Ita kuma tana da yara uku da shi. Ɗanta na farko shine Fuad, sai Khadija, sai Auta Rahima. Sai amaryarsa mai suna Hajiya Maimunatu, ita kuma ita ɗaya ce mai suna Nihal. Sai Alhaji Muktar Abba, shi kuma matarsa ɗaya ce da yaransa biyu, Nabil da kuma Aminatu. Sai mahaifinmu da muke kiran shi da Baba Malam. Shi ma yana da mata biyu ne. Uwar gidan shi Hajiya Zulaiha da muke kira da Mama, yaranta uku duk maza, Zainaba, Halimatu da Bilkisu. Sai kuma mahaifiyata Hajiya Harira da nake kiranta da Ammi. Haihuwarta biyar duk mutuwa suke, ni kaɗai ce na rage, wato Safiya. Ana kirana ne da Hanan saboda sunan kakata na ci, wacce ta haifi iyayenmu maza. Shi yasa amma take kirana da Hanan, su kuma su Baba Malam suna kirana da mamana. Sai Alhaji Sa'id, shi ma matarsa ɗaya da yara uku, 'Yan biyu Hassan da Hussein, sai kuma gamban su Khairat. Sai kuma Dadi, shi ma matarsa ɗaya mai suna Antimami da yaranta biyu Hibba da kuma Sadiq. Rayuwarmu tana tafiya ne akan tarbiyyar da iyayenmu suka ɗora mana. Sannan haɗin kan da yake tsakaninsu sun yi ƙoƙari ganin mu ma mun tashi akan haka. Kada in kai ku da nisa, a sannu za ku san halaye da ɗabi'un kowa da ke cikin gidanmu. A shirye tsaf na fito cikin shirin tafiya wurin aikina. Sanye nake cikin riga da wando na Pakistan da suka yi matuƙar amsar jikina. Kasancewa ta doguwa mai dararren jiki da duk abin da na saka yake karɓar sa. Ya min cif kamar domin ni kaɗai aka ƙirƙiro kayan. Wannan yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya min. Mayafin da kayan ya zo da su na amfani da shi na naɗe kaina, na fito da kyakkyawar fuskata. Ba ɗigon kwalliya a fuskata bayan kwallin da na saka wa idanuna wanda yake ƙara ƙawata kyawunsu. Sai wani glasses nawa da na toshe idanuwana da shi da ya kasance onion color ne. Kalar kayan jikina kenan. Da daɗin ƙamshi nake fitarwa domin ko ina matuƙar mutunta turare. ‘Yar ƙaramar handbag ɗina ita ce a riƙe a hannuna, sai waya da kiɗin motata. Ya Nabil ne ya iso lokacin da nake ƙoƙarin buɗe motar. A natsa na juyo na kalle shi. Kamar yadda na tsammata, idanu ya zuba min yana min sanyayyen kallo da yake ƙara narkar da ni a cikin kogin ƙaunarsa. Ina fatan ya kasance ‘yan matana tana cikin ƙoshin lafiya tare da kwanciyar hankali. Murmushi na saki mai ɗan sauti kafin na ce, "Duk abin da kake fata a gare ni haka yake a cikin amincewar Allah. Ina fatan hakan ya kasance a tare da farin ciki na." Na ji a jikina cewar nutsuwa da kwanciyar hankali na na ƙoƙarin tafiya ba tare da na kalli kyakkyawar fuskar ta ba. Shi sa na kasa natsuwa a cikin bacci na, na fito domin na tozali da muradin zuciyata. Ko hakan zai jagoranci tabbatuwar farin ciki na a yinin ranar nan gabaki ɗayanta. Tunda ya fara magana na jingina da mota na limshe idanuna ina ta sake murmushi. Domin kuwa yana da baiwar iya tsara kalaman da ke sanyawa manta da komai a duk sanda nake tare da ya Nabil. Yana ɗaya daga cikin abin da ya amfani da shi wurin sace zuciyata. Da kuma tsananin kulawarsa da tattalin da yake bani. Hakan yasa a duniya ba wanda zuciyata take iya kallon masoyi sai shi. Ya jure abubuwa da yawa a dalilina, don haka nake tsananin ƙaunar shi. A jiya zuciya na sauke, na shaƙa fuska na ce, "I'm sorry Muhib, na makara ne kuma ana jira na a wurin aiki, shi sa zan tafi ba tare da na jira ka ba." "Kar ki damu Hajjona, mu je na kai ki." "A'a yaya, ka je ka shirya ka tafi office, ka tabbatar ka yi breakfast kafin ka tafi. Bye." Na ƙarasa ina buɗe motata, na shiga ina ƙoƙarin kunna ta, sai na ji sautin fitar tsaki. Da sauri na ɗago kaina, idanuwana ba su faɗa a ko'ina ba sai a tsakiyar nasa. Ya wurga min wani mugun kallo da tunda na fara girma nake ganin sa a wurinsa. Ido na ɗauke da sauri na tada motata na fice ina ta ƙunƙuni a zuciyata. Na rasa me na tarewa Hamma Jabir a rayuwa, ya tsane ni. Masifaffe kawai. Na furta ina tsoke fuska kamar yana gabana. Kiɗa na saki inda sautin daddaɗar waƙar nan ta Abdul Diwan ke tashi a cikin waƙarsa mai taken "Ki bani lokacinki". Kai nake gyaɗawa ina bin waƙar a hankali saboda ina matuƙar son waƙoƙin soyayya. Shi yasa a wurin aiki na kullum nake saka wa masu saurare daɗaɗɗen waƙoƙin soyayya. Haka zan ta samun kira da saƙonni daga gurin masoya da fatan alkhairi da kuma irin waƙoƙin da suke so in saka musu. Ido na limshe, baitin na ratsa ƙwaƙwalwata da zuciyata. Da sanki zan iya mutuwa, sai dai ina dalilin rayuwa. Wayyo ni duniya, soyayya ta mun mugun mamaya. A lokacin ya Nabil kawai zuciyata take hangowa, matsayin wanda yake rero min wannan baitin. Don haka na ji wani irin shauƙi na mamaye ilahirin zuciyata. Har mamakin kaina nake a yadda na bari soyayya ta yi min wannan mugun kamun. Duk da kuwa na san tarin ƙalubalen da ke zagaye da soyayya mu da ya Nabil. Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya na sauke lokacin da na iso gidan rediyon da nake aiki. Nabil kuwa sai da ya daina hango motar ta sannan ya sauke ajiyar zuciya. Yana juyowa ya ga Jabir a tsaye a jikin motarsa, fuskarsa ciɗin ciɗin babu alamun fara'a. "Babban yaya, barka da safiya." Nabil ya faɗa yana miƙa masa hannu. Hannu ya ba da suka gaisa, ya buɗe motarsa ya shige ya ja ya fice, zuciyarsa cike da takaicin waccan yarinyar. Nabil kuwa bai damu ba, kasancewar babu wanda bai san halin Jabir ba na rashin son magana. Miskilin kansa ne. Wucewa ya koma faɗinsu ya shiga shirin tafiya wurin aikinsa. Ma'aikacin banki ne da yake aiki a Access Bank a nan cikin jihar Kano. Cikin nutsuwar da take halitta ta ce na buɗe motar. Sai na ɗauki sakanni kafin na zuro ƙafata na fito. Jakata na ɗauka na nufi inda ofis ɗin yake. Cikin takunan nawa da yake ɗauke hankalin duk wani mai kallo na. Ƙawata sama na samu a wurin zamanta tana ta aiki cikin sistem ɗinta da ke gabanta. Sai Mas'ud da Kabir da su ma suna zaune suna aiki suna ɗan taɓa hira. Da babbar yarinya. Mas'ud ya faɗa lokacin da nake ƙarasa wurin zamana. "Barkanku da safiya." Na faɗa lokacin da nake ƙoƙarin zama a wurin zamana. "Welcome dear." Cewar Sama tana bani hannu muka yi musabaha. Gaisawa muka yi kafin na buɗe sistem ɗina na fara harhaɗa shirin da zan gabatar a yau. Sannan kuma da zafafan waƙoƙin da na tanada domin masoya da suke jira daga gare ni.
Ƙarfe 10 na safe lokacin da zan gudanar da shiri na yayi. Don haka na miƙe na tattara duk wani abubuwan da nake buƙata na nufi ɗakin shirye-shirye. Na samu komai yayi ready, don haka kai tsaye na fara kamar yadda na saba. Na fara da sallama da kuma gabatar da kaina, sai kuma muka nutsa cikin shirin kai tsaye. Na amsa kiran waya da kuma saƙonni na gaisuwa da fatan alkhairi daga masoya, sai kuma na ci gaba da saka musu waƙoƙin da duk suke buƙata. A haka na ƙara aikina na ranar, na tattare tarkace na na fito domin tafiya gida. Ƙoƙarin buɗe mota nake yi, ɗan anacen nan ya ƙara so da sassarfa. Haba Hanan, yanzu fi sabilillahi da ban ganki ba shikenan tafiya zaki? Ba na san kiran da na miki ya same ki? Ko dan Allah me yasa ki min haka ne? Ya ƙara magana cikin bayyana alamun damuwa ƙarara. Please safe, kar ka ce zaka ɗaga min hankali dan Allah. Bayan ban munafice ka ba, na faɗa ma gaskiya kai tsaye. Zan ƙara maimaita maka a yanzu. Ba na ra'ayin abin da kake nema a gare ni. Leave me alone. I'm begging you please. Cikin ɓacin rai da na ji ya turnuƙo ni, na ƙare maganar. Ban kuma tsaya sauraron maganganunsa ba, na shige motata na fige ta, na gaba abina, ina tsaki a raina. Domin ko Allah ne ya taimake shi da har yanzu ba masa tijarar da za ta sa ya rabu da ni ba. Ko da baya ƙaunar uwarsa kuwa. Domin kuwa na ƙware sosai wurin yi wa mutane tijara, musamman mutanen da suka shiga gonata. Wannan halin nawa yana ɗaya daga cikin abin da matan gidanmu suke amfani da shi wajen yadawa Ammi habaici. Da kira na fitsararriya mara tarbiyya wai zakar ahalin Alhaji Sani. A cikin ran na shigo cikin gidanmu na gyara fakin a inda ake ajiye motoci. Na fito ɗauke da tarkace na na nufi hanyar sashen mu, ina ta cika ina batsewa. Ko kula gaisuwar ma'aikatan da ke kai kawo ban yi ba. Su ma ba su damu da rashin kula sun da ban yi ba. Sun san duk da kasancewa ta mara jin magana a gidan amma ina girmama su. Rashin mutunci na sai an shiga gona ta ne ko kuma an taɓa Amina. A falo na samu Ammi zaune tana amsa waya. Sallama ne ƙasa ƙasa kafin na ƙarasa na zube jakata da wayata a kujerar take kusa da ita. A hankali na zauna kusa da ita sosai na kwanta a jikinta. Barka da wannan lokaci Amina. Na furta ina ƙara lafewa a jikinta. Yawa Habibti, yaya aikin? Ke da waye waye taɓa kike ɓata rai? Alhamdulillah Ammi, wancan ɗan anacen ne Ammi. Na yi magana ina ƙara turo baki na gaba. Me yasa ba za ki ba shi dama ba ne? Me yasa za ki hana masu son ki kowace irin dama ne Hanan? Bacin wanda ke ƙwalla faran a kansa, kin san irin ƙalubalen da za ki fuskanta a kansa. Cikin damuwa Ammi ta ƙara she magana tana mai zuba idanuwanta a saman fuskar ‘yar tata da take matuƙar so da ƙauna kasancewa ita kaɗai Allah ya bata. Allah bai ba mata haihuwa da ta guda biyar ba sai ita kawai, kuma ita ɗin ma ba lafiyayya ba ce. Na kasa ne Ammi, na kasa buɗe wa kowane namiji zuciyata bayan ya Nabil Ammi, kuma aiki ma shaida ce akan matsananciyar soyayyar da yake min. Dan mahaifiyar shi bata so na ai da shi zan zauna ba da ita ba, ke dai kawai ki min addu'a Ammi. Na ƙara faɗa a matuƙar sanyaye. Shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Sai dai a koda yaushe abin da zan faɗa miki shine ki rage wannan zafin ran. Ki daina yin rashin kirki wa mutane, kina jawo ana aibata ki da mummunan kalamai. Shiru ne ban ƙara cewa komai ba, ina ta faman tunane-tunane. Ki je ki wanka ki zo ki ci abinci. To Ammi, na faɗa ina miƙewa na nufi ɗakina. Ina shiga na fara cire kayana, na jawo towel na ɗaura na shiga wanka. Ina kammala wanka na ɗauro alwala na fito. Gaban da Samiro da ke shaƙe da kayan shafata da turaruka na ƙarasa. Na shiga goge jikina ɗan ƙaramin towel ɗin da na fito da shi a hannuna. Lotion ɗina mai suna Honey na jawo na fara shafawa a saman tattausar fatata tana ta sheƙi. A gurguje na gama shiri na cikin palazzo trouser da ya ƙaramar body hug na bi jikina da daɗin turaruka na. Sassauƙar hula na saka a kaina, na zura hijabin sallata na tada sallar la'asar. Ta ina cikin sallar na juwata tana ta ƙara. Sai da na kammala addu'o'ina sannan na ɗauki wayar. Ya Nabil ne yake kira na, wanda ganin kiransa kaɗai ya haifar min da fara'a a saman fuskata. Wani kiran ne ya ƙara shigowa a karo na uku. Murmushi na saki kafin na ɗaga kiran lokacin da na tashi daga saman sallayar tawa. Ina ƙoƙarin cire hijabin na zauna a saman gadon, na jingina da allon gadon ina limshe idanuwana. Hajjona ya furta cikin sanyin da ya kasance halittarsa ce. Samiya Nabil ba shi da hayaniya, mutum ne mai sanyin hali da haƙuri. Shi yasa mahaifiyarsa take juya shi kamar ita ce ta halicce shi. Akan soyayya ta ne kawai ya nuna mata taurin kai ya bijirewa umarninta da ta bashi akan ya rabu da ni. Muhib, ni ma na furta a can ƙasan maƙoshina. Na yi matuƙar kewarki yau. Tunda na ganki da safe ban ƙara ganin ki ba ko jin muryarki. Ki zo sashen Hajji dan Allah ina jiran ki. Ni ma na yi matuƙar kewarka a rayuwata, ga nan zuwa yanzu insha Allah. To sai kin zo. Ya faɗa sannan ya kashe wayar. Jabir da ke zaune a ɗaya kujerar suna magana da Hajjo. Tunda Nabil ya fara wayar ya shaƙa matuƙa. Dan shi yana ɗaukar abin da suke kira da sunan soyayya shirme da jawa kai raini wurin ƙananan yara. Da haka yana ji ya kira wannan mara kunyar ya tashi ya ɗau wayarsa ya fice daga sashen. Yana jin Nabil yana masa magana ya har ya tashi da wuri haka ya masa banza ya wuce. A hanya muka ci karo ya zo buɗe ƙofa ni ma na kawo kai zan shigo. Dan haka yana buɗewa muka yi wani mugun gware na ji kamar goshina zai fita daga fuskata. Hankaɗe ni ya wuce ba tare da ya tsaya jin tabararren kukan da na saki ba.
Wanda ya jawo hankalin Nabil da Hajjo suka nufo inda nake a ruɗe suna tambayar me ya faru. Kuka na ƙara fashewa da shi, na shafa goshina na ce, ba wancan ƙaton ba ne ya buge ni kuma ya tafi sa ko haƙuri bai bani ba. Har cikin zuciyata na ji zafin abin da ya min, kuma na ɗau alwashin ramawa don ba zan bar shi ba. Bawan Allah ya Nabil ko duk sai ya ruɗe, idan akwai abin da ya tsana a duniya bai wuce kuka na ba ko kuma ɓacin raina. Ita ma ji haƙuri ta bani tana ta rarrashi na. Domin ko rashin jina ɗin ni 'yar gaban goshinta ce, kasancewa ni ce takwararta. Kaf a cikin jikokinta in aka cire wancan ƙaton mutumin da ya fice, ni kaɗai ce nake yadda na ga dama a sashenta. Zama na saman kujerar da ke kusa da ya Nabil ina faɗin wash. Menene kuma? Ya tambaye ni yana zuba min ido. Yunwa nake ji Muhib. Na bashi amsa ina ɓata fuska. Me yasa ke wasa da abinci ne Hajjona? Kin san bana son zaman ki da yin wannan. Kina wasa da cikinki. Ya ƙara magana a dame. I'm sorry, na faɗa ina sadda kai ƙasa. To mu je ki ci wani abu. Okay. Na faɗa ina tashi muka nufi dining. Da kansa ya serving ɗina ya kuma sa ni a gaba yana ta kallo na yadda nake cin abincin kamar bana so. Haka Amina take fama da ni akan rashin mai da hankali wurin cin abinci. Da ya gaji sai karɓi spoon ɗin, ya ci gaba da bani da kansa yana ta mita, ni kuma ina ta amsa ina dariya. Zaune ke a gaban mahaifiyarsa suna tattaunawa a game da aurensa da ke matsowa nan da wata ɗaya. Hajiya Binta ta ɗago ta fuskance shi da kyau ta ce, "Kana ji na ko? Magana haɗo lefe dama insha Allah a cikin satin nan za mu wuce Dubai ni da Rukayya da Hajiya Jamila. Da haka sai ka tambayi ita Khalisat ɗin idan da wani abu take buƙata sai ta faɗa. Sai kuma site ɗinta da zaka tambayo mana." To Hajiya, insha Allah zan yi magana da ita sannan kuma zan sa kuɗi account ɗinki. To shikenan, sai na ji ka. Salma ya mata ya fice daga sashen. Asibiti ya nufa da yake yana da patient ɗin da yawa aiki an kira shi akan cewa ta farka shi yasa ya wuce. Jabir kenan ɗa na farko a wurin Alhaji Babba da kuma Hajiya Binta. Ƙwararren likita ne da ya suna sosai da yawa a fannin likitanci. Ya kuma gina katafaren asibitinsa da yake aiki a cikinsa tare da ƙwararrun likitocin da ya ɗauka. Jabir ya kasance mutum muskilin gaske mara fara'a. A koda yaushe fuskarsa a ɗaure take, ba ka taɓa bambanta farin cikinsa ko akasin haka a saman fuskarsa. Sannan mutum ne mai zafin zuciya da baya ɗaukar raini ko kaɗan. Shi yasa ƙannensa suke masifar shakkarsa. Domin in ka sake ka shiga kes ɗinsa to fa sai yadda Allah ya da kai. Ana cewa zuciyar kakansa Alhaji Sale ce ya ɗauko. Ka kaf ɗabi'unsa ma babu wanda ya bari. Shi yasa Hajja take matuƙar ji da shi don ba inda ya baro mijinta har a kamanni ma. Sai dai da wannan halayya tasa ya kasance mutumin kirki mai tausayin marasa ƙarfi. Yana yawan kyautata musu bakin iyawarsa. Sannan mutum ne mai tsananin biyayya ga iyayensa. Baya taɓa tsallake umarninsu, shi sa ya kasance ɗa mafi soyuwa a zuciyar iyayen shi. Yanzu aka magana aurensa ce ake nan da wata ɗaya mai zuwa, inda zai auri a wajen ƙanwar mahaifiyarsa da za su yi musu haɗin gida. Kasancewa yarinya tana da hankali da mutunci shi sa ya amince bai wani ja ba. Duk da dama ba zai yi ƙetare umarnin mahaifiyarsa ba. Wannan kenan. Sai da ya tabbatar da na ƙoshi sannan ya rabu da ni. Cewa da nan ina jin bacci ya sa shi ya saka ni a gaba ya raka ni har sashen mu suka gaisa da Ammi cikin sakin fuska. Sannan ya mata sallama ya tafi akan zai kira ni a waya in na tashi a bacci. Ammi na tambaya cewa babu malam bai dawo ba har yanzu, ta ce eh, je ki kwanta ki samu ki huta. To Ammi, na faɗa kafin na shige ɗaki na na haye gado na kwanta. Na lumshe idanuwa na ina neman bacci saboda kaina da yake ta sara min. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.